Tun bayan da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sanar da cire tallafin man fetur, rayuwar 'yan Najeriya ta canza, musamman sakamakon ƙaruwar farashin mai wanda ya ta'azzara farashin kusan duk wani abu da talaka ke mu'amala da shi a rayuwarsa. Farashin kuɗin motar haya da farashin kayan abinci a kasuwanni da kuɗin makarantar yara da sauran al'amuran yau da kullum, abin sai dai addu'a. Tun a wancan lokacin gwamnati ta yi ta ƙoƙarin ganin ta bullo da wasu tsare-tsaren da za su sauƙaƙa halin da ake ciki don a samu sassauci, amma sai shirin ya gaba da tasgaro, domin kuwa halinmu na 'yan Najeriya yasa duk shirin da gwamnati ta yi ta barbare saboda son zuciya da rashin gaskiya da wasu suka sa a cikin tsarin. Jihohi da dama sun kasa raba abincin da shugaban ƙasa ya ba su kuɗaɗen da za su saya su raba wa talakawa, wanda yawan sai ya kai kimanin naira biliyan 20, amma sai aka koma rabon 'yan siyasa, sai wani da wanda yake samu, shi ma ɗin ba yadda ya kamata ba, domin maimakon buhun shinkafa wasu mudu mudu suka riƙa samu da kullun gwangwanin man gyaɗa da taliya kwara guda, abinda ko abincin wuni guda ba zai ishi mutum da iyalinsa ba. Muna sane da irin fallasar da hukumar EFCC ta bankaɗo na abubuwan rashin gaskiyar da tsohuwar ministar ma'aikatar jin kai da yaƙi da talauci Betta Edu da takwararta a lokacin gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari Sa'adiyya Umar Faruk suka aikata, inda su da wasu mukarraban gwamnati suka yi sama da faɗi da wasu kuɗaɗen da ya kamata a ce an yi amfani da su ne domin tallafawa talakawan da ke cikin halin ha'ula'i da fatara. Abin da ya janyo har sai da gwamnati ta soke shirin baki ɗaya tare da gudanar da bincike, ko da yake an ce tsofaffin ministocin suna ba da haɗin kai a binciken da ake yi, har ma sun fara mai da wasu kuɗaɗen tare da fallasa wasu daga cikin makusantan fadar shugaban ƙasa da ke da hannu wajen wannan kashe mu raba da ake zargin an yi.
Alhamdulillahi, mun iso cikin garin Damagaram Zandar. Ba mu da wata hanya wadda aka fi sanin mu da ita wadda kuma muke yi kullum shine irin wannan hanya. Muna nan a Zandar a wata unguwa, ko in ce a kusa da wata makaranta, wato CEJ Dizuit can, wato kusa da gidan Malam Abu mai farin gida. To a nan muka sauka. Duk mutumin da yake son ganin mu, ga lambar waya nan, sai ya kira, sai a kwatanta masa insha Allah. Nan da farko dai akwai maganin sanyin mara wanda muke gaya muku, wato infection, mun zo da shi. Sannan na biyu akwai na sanyi na basir, zafi kenan. Sannan akwai zuman mata wadda take ƙarawa mace wato ni'ima da sauransu da sauransu. Sannan kuma akwai sabulu wanda nake gaya muku, wanda da shi nake wanka. Sabulu mai gyara fata, mai fitar da ƙurajen aski, mai fitar da duk wasu ƙurajen fuska, shi ma mun zo da shi. Sannan mun zo da maganin istoma kamar yadda muka yi muku alkawari, maganin ƙwalsa kenan, ga azumi zai kama, kowa ya zo ya mallaki nashi cikin farashi mai rahusa. Sannan mata su kuma akwai magani, wato sabulun tsarki, na tsarki na wanke gaba, mai fama da ƙurajen gaba, ƙaiƙayin gaba, duk abin da ya shafi bashin gaba, buɗewar gaba da wane ne, wannan sabulun zai taimaka mata cikin yarda Allah. Sannan mai gayya mai aiki, akwai wannan buhu, wayyo Allah, wannan buhu na gyaran nono wanda nake tallata muku, shi ma an zo da shi, sai dai ba yawa, wadda ta samu rabanta ne, wadda kuma ta rasa sai mun koma. So gashi nan, wannan na wata ɗaya ne, wanda duk matar da ta wuce bata wuce shekara 30 ba, na wata ɗaya za ta yi, kuma insha Allahu za ta ga mai neman ƙiba, hips, nono, in Allah yadda ta jaraba, kun saya dai kun jaraba kun gani, ba sai na cika magana ba. Sannan akwai hayaƙi wanda na yi magana, hayaƙin nan wanda duk wani sihiri ko wani iska ko wata jifa ko wani abu da ake tunani an yi, wanda na gaya muku nake haɗawa, kuma na gaya muku na ce ku haɗa, shi ma mun zo da hayaƙi.
Binciken masana dai yana nuni da cewa iyalai da dama suna rayuwa cikin yunwa, mutane suna kwana ba tare da sun ci abinci ba, yara da dama ba su iya zuwa makaranta, masu fama da ciwon zuciya da hawan jini a kullum karuwa suke yi saboda matsaloli masu nasaba da yawan tunani da damuwa. Ayyukan laifi da shaye-shaye sun ta'azzara, 'yan kasuwa suna fama da rashin ciniki da tsadar shigo da kayayyaki sakamakon karyewar darajar naira. Tun bayan da wasu gungun mata da matasa suka fito kan titunan garin Minna a jihar Neja suna zanga-zangar nuna damuwa akan tsadar rayuwa da yunwar da ake fama da ita, sauran 'yan Najeriya ke ta bayyana goyon bayan su, domin kowa a ƙasar nan yana jin jiki, musamman talakawa masu ƙaramin ƙarfi. Wannan ana ganin shi har zuka wasu mata masu sana'ar gasa gurasa a Kano da wasu jama'ar gari su ma suka ɗauki kwalaye suna zanga-zangar lumana domin bayyana damuwa game da tsadar farashin fulawa da suka ce yayi tashin goron zabo. A hankali dai irin wannan zanga-zangar ta ci gaba da yaɗuwa zuwa wasu garuruwa, inda aka samu rahoton wasu mata a jihar Kogi ma sun fito akan titunan garin Lokoja suna bayyana damuwa game da wannan hali da talakawa suka tsinci kawunansu a ciki. Rayuwa dai sai ƙara tsada take yi, harkokin kasuwanci sun shiga wani yanayi na rashin tabbas, talakawa sun koma fafutukar neman na abinci, amma.
Manta da duk wasu sauran bukatu, abinda za a sa a bakin salati kawai ake nema, shi ma baya samuwa yadda ake so. Cin abinci sau uku a gida ya fara zama tarihi a gidaje da dama. Matsalolin zamantakewar aure sai karuwa suke yi sakamakon yadda mazaje da dama ba su iya sauke haƙƙoƙin da suka rataye a wuyansu, saboda kasuwanci da harkokinsu duk sun tsaya cak, ba a samu ciniki. Dan abin da suke badawa a gida na cefane babu inda yake kaiwa. Saboda tsadar sukari a yau, hatta ruwan bunu na shayi da ake iya ɗumama ciki da shi baya samuwa. Ni fa ina ganin wannan ƙirƙirarriyar matsala ce da ya kamata gwamnati ta tashi tsaye domin ganin ta magance ta. Ko da yake hukumomi na musanta cewa halin da ake ciki a ƙasar nan bai kai yadda talakawa suke ta rurutawa ba, domin kuwa wai 'yan Najeriya sun fi wasu ƙasashe da dama yin rayuwa mai sauƙi, yayin da suke zargin ƙungiyoyin mata da na jama'a da suka gudanar da zanga-zangar lumana a matsayin masu neman tada hankali da kuma yi wa gwamnati zagon ƙasa. Har ma mun samu rahotannin cewa jami'an tsaro sun kama waɗanda suka shirya zanga-zangar Minna da Kano, saboda suna zargin abin da suka yi zai iya tunzura sauran 'yan ƙasa har a samu rashin tsaro da tashin hankali a wasu wurare. Gaskiya ne, ba ma goyon bayan a samu lalacewar doka da oda ko taɓarɓarewar tsaro a ƙasa, wanda zai iya sake mai da hannun agogo baya tare da jefa jama'a cikin halin kunci. Amma ya kamata gwamnati ta sani cewa 'yan Najeriya suna da 'yancin shirya zanga-zangar lumana domin tunatar da shugabanni halin da talakawa suka tsinci kawunansu a ciki, kuma haƙƙin hukuma ne ta ba su tsaro da kariya don komai ya tafi cikin lumana. Ba ma fatan ganin zanga-zanga ta ci gaba a wasu garuruwan, amma maganin hakan shine mu ga gwamnati ta ɗauki matakin gaugawa domin shawo kan matsalar, yadda hankalin 'yan Najeriya zai kwanta kuma su gamsu cewa lalle gwamnati da gaske take yi, za ta share musu hawaye. Mun ga wannan rahoto da ya fito daga fadar shugaban ƙasa yana nuni da cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin lalle a hanzarta samar da tallafin abinci ga 'yan Najeriya domin magance matsalar ƙarancin abinci da tsadar rayuwa. Har ma mun ji gwamnatin tarayya ta bakin ministan yaɗa labarai da wayar da kan 'yan ƙasa tana bayyana matuƙar damuwa game da halin da 'yan Najeriya ke ciki, yayin da ta ce tana shirin yin duk abin da ya kamata don kawo sauƙin rayuwa a ƙasa baki ɗaya. Wasu rahotanni sun bayyana cewa daga cikin matakan gaugawar da gwamnatin tarayya ta ɗauka har da ba da umarnin fitar da kayan abinci daga rumbunan gwamnati don a raba wa talakawa da kuma karya farashin kayan abinci a kasuwanni. Sannan gwamnati ta ce za ta yi zama da ƙungiyoyin 'yan kasuwa da masu kamfanoni don a tattauna hanyoyin da za a samu sauƙin farashin kayayyakin da ake sarrafawa a cikin gida da kuma samar da tallafin kuɗi ga masu samar da abinci a ƙasa don a rage farashi a kuma samar da wadatar abinci a kasuwanni. Har wa yau, gwamnati za ta gudanar da bincike domin gano masu ɓoye kayan abinci da masu tsawwala farashin kayayyakin masarufi don su haifar da tsadar kayan a kasuwanni. Ko babu komai dai, za mu iya cewa gwamnati ta yi hoɓɓasa, amma ba a nan gizo yake sakar ba. Dole ne a sa ido domin tabbatar da ganin tsarin da aka yi ya yi aiki, kuma waɗanda aka ɗora wa alhakin gudanar da ayyukan bincike da samar da sassauci a kasuwanni su ma sun yi abin da ya kamata. Ya zama wajibi a yi dukkan mai yiwuwa wajen kawo ƙarshen wannan bakar masifa da take neman durƙusar da ƙasar nan tare da jefa ta cikin halin da ba a san me zai faru a nan gaba ba. Allah ka tausaya mana.